Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 17. Alhaji Sunusi ya fuska da zazzafan numfashi ya ce, "Babu mai kai Laɗib headquarter sai da ɗan wani abu babban abin ya aikata." Ya miƙe ya ce, "Ba ni kiɗin mota ta gayi can akan center table ɗin can, don ba zan fita da motar da aka sani da ita ba." Hajiya sa ta miƙo masa kiɗin, jikinta na rawa ta miƙa masa ya karɓa, tana masa a dawo lafiya. Ya fita daga falon da babbar rigarsa sai tashin iska take. Ya yi kamfan yana kiran direbansa wanda ya ƙaraso da gudu jin irin kiran da uban gidan nasa yake masa, wanda da gani ya san ba lafiya ba. Ya zube a ƙasa ya ce, "Yallaɓai, gani." Alhaji Sanusi cikin hasala ya miƙa masa kiɗin ba tare da ya ce komai ba. Direba ya karɓi kiɗin da yake miƙa masa. Alhaji Sanusi ya faɗa masa inda zai kai shi. Babu musu ya karɓa ya buɗe masa gidan baya suka nufi gate ɗin. Bayan an wangale musu gate ɗin, direct headquarter suka nufa. A nan Kaduna kuwa, mama ce zaune a falon ita da Baba Asiya. Suna kallon gidan TV na Gadanga TV Radio. Su ma suna sauraron shirin nasu wanda ya ta'allaka ne akan zuwan CAA Arab. Baba Asiya ta jiyo ta kalli mama da ta tagumi irin na alhini ta ce, "Oh ni Asiya, Hajiya, ki ga yadda ake ta zancen zuwan bawan Allah nan a gari. Sai ka ce wanda shugaban ƙasa ne zai zo. Ɗazu ma fa da na fita kasuwa da dare ba, kake ga yadda ake ta zancen bawan Allah nan kamar me?" Mama da ke zaune tana shan furut ta yi murmushi tare da kallon Baba Asiya ta ce, "Asiya kenan. Ki san duk mutum mai gaskiya da amana a rayuwa baya taɓa taɓewa, kuma ba a cin nasara a kansa. Ki an ci nasara a kansa, wata rana sai gaskiya ta yi halinta. Da kin san irin gwagwarmayar da wannan mutumin ya a Kaduna, ki amma da ƙasa baki ɗaya, lallai ke ma za ki ce ya cancanta a yi masa wannan karramawa, a kuma girmama shi saboda irin sadaukarwar da ya yi. Ya kuma ba da ransa fansa akan talakawa. Kin san ta'addancin tun bai aka fara shi ba. Kin san tun lokacin sa Alhaji Tajo, wanda suka yi ruwa da tsakin barinsa wannan ƙasa, ko na ce aka kore shi. Saboda sun ga su ne suke kan mulkin, suke juya ƙasa yadda suke so sai abin da suka ce da former president. Haka suka sa aka kori bawan Allah daga ƙasarsa, wanda bai ji ba bai gani ba, kuma duk gudun kar ya tona musu asiri ne yasa suka yi haka. Ni ma duk wannan abun a wurin marigayi na ji shi, shi yake faɗa min kafin rasuwarsa." Ta faɗa tana goge hawaye saboda tunawa da ta da mijinta kuma uban 'ya'yanta, kuma tsohon DPIG, wato DPIG Umar Maitama. Babu Asiya jikinta ya sanyi ganin mama na kuka ta ce, "Allah ya ji kan Ubangida, ya yi masa rahama, Allah ya sa yana aljanna." Mama ta goge hawayenta ta ce, "Amin." A kullum idan za ta tuno da mijinta kuma uban 'ya'yanta, sai ta ji damuwa ta dawo mata sabuwa fil. Har yau ta kasa manta yadda aka kawo gawarsa cikin jini, wanda aka kai shi kabarinsa jini bai daina zuba daga jikinsa ba. Tunaninta ya katse ne lokacin da gidan TV suka nuno saukar jirgin CAA Arab. Ya sauka a airport ɗin. Ya ilahi, zo ga jami'an tsaro a wajen kamar wanda president ne ya zo. Mutane kuwa, ka kuwa yadda suka cika wajen kamar waɗanda aka gayyata. Babu masu tsinke, kowa ya saita kyamararsa yana jiran fitowarsu. Lokacin da suka fara saukowa kuwa, wayo, zo ga yadda wurin ya ruɗe da hayaniya. Jami'an tsaro sai surutu suke da bakinsu wajen yi musu magana. Suna ɗan korarsu baya ganin kamar za su je gaban jirgin. Wanda suka rako su ne suka fara saukowa da kuma wasu jami'an tsaron da suka musu rakiya. Sai kuma IG na minista, wanda gabansu da bayansu jami'an tsaro ne suna take musu baya. Sai shi uban gayyar wanda sannu a hankali yake sakowa cikin shigarsa ta suit, amma waɗannan baƙaƙe ne da ta ciki fara. Komai na jikinsa baƙi ne wanda ya ƙara fitowa da ainihin kyansa na ruwa biyu da yake da shi. Ga suma kansa sak ta Larabawa da ta sha gyara a koda yaushe, ita ma baƙi ƙirin. Sai sheƙi take da ɗaukar ido. Ga iska sai kaɗa take yi kaɗan kaɗan gwanin ban sha'awa. Yana mai jin daɗin ganinsa a jiharsa, wanda gaban da ya tako zuwa cikin ta yau shekara 6 kenan. Wata nutsuwa ta musamman na saukar masa da ratsa shi ta ko'ina a jikinsa. Yana shaƙar da daɗin iskar garinsu. Su IG da minista su da suka saki baki suna kallon ikon Allah. Kawai ganin waɗannan mutane masu bala'in yawa da suka zo airport, kuma duk sun san saboda AA Arab suka zo. Wanda suka ce wani ɗan siyasan da ake bala'in so ne ya zo. Bayan sun sauko, tuni gwamna ɗin Kaduna shi ma ya taho har su. Ashe shi ma ya zo tun ɗazu yana cikin airport ɗin ne yana jiran saukar su. AA Arab ya ɗaga kai da mamakin ganin yadda ake kokawa da jami'an tsaron da mutane a san su ƙaraso gare shi. Kiran sunansa kawai suke suna ɗaga masa hannu. Ga kyamara ta ko'ina sai haske take kawo, alamun hoto da bidiyos kawai ake ɗauka. Gabansa da bayansa polis ne kawai suke take masa baya. Ga manya-manyan guns a hannunsa sai zari ido suke. A karo na farko da ya ɗan tsaya bayan saukowarsa ya murmushi, wanda ya fara haƙoransa fare tas da su suka bayyana. Su ma ba dukansu ba. Wayyo Allah, na ce masha Allah. Lallai murmushi ba ƙaramin kyau yake ƙara wa bawan Allah nan ba. Tare da ɗaga masa hannu yana furta thanks cikin cool voice ɗinsa. Sai ya nufi wurin da su IG suke da gwamna. Gudun kar ya ɓata musu lokaci. Ya ilahi, zo ku ga ihu da sowa a wajen mutanen wurin, yadda suka ruɗe da kiran sunansa. AA Arab ya tada su IG suna gaisawa da gwamna.
Yana zuwa ya risina zai gaida gwamna, gwamna ya sauri ya ɗago shi ya rungume shi. Yana bubbuga bayansa, yana ji tamkar ɗansa ne na cikinsa, yana jin ƙaunarsa kawai tana ratsa shi. Ya ɗago shi suka gaisa, sannan suka nufi motoci wanda aka zo da su na musamman saboda zuwansu. Bayan gwamna ya ɗaga mutanen hannu alamun godiya, haka mutanen suka fara kokawa zuwa wajen motocinsu da tuni aka tada su. Suna shirin fita daga cikin airport ɗin, amma jami'an tsaron nan sun hana su. Sai aukin kiran sunan AA Arab kawai suke yi. Haka suka fita daga cikin airport ɗin wanda direct gwamnan house suka nufa. 'Yan jarida suna so su ji ta bakin AA Arab, su yi magana da shi ko yaya, amma babu dama. Haka suka gama ɗauke-ɗauken su na hoto da ɗaukar rahotanni na abin da suka gani suka bar wajen. Mama ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ne, wato Ubangiji baya taɓa barin mai gaskiya taɓewa a rayuwa. Ke ki ga yadda ake taya mutumin nan kamar wani shugaban ƙasa." Baba Asiya da mamaki ya gama kashe ta ta ce, "Hajiya, yau na ga aya tab, ke ki ga mutane suka ce tururuwa." Mama ta yi murmushi kafin ta yi magana, Yaya Hanaf ne ya shigo da sallama a bakinsa. Ya zauna a gefen mama bayan ya gaida su. Haka shi ma ya ta mamaki suka fara mai da zancen, domin shi ma ya gani a tibin da ke ɗakinsa. DCP ne zaune a ofis ɗinsa, sai Ruki da ke zaune ita ma don bata jima da zuwa ba. Ya kira ta a waya akan yana son ganin ta. Ya kira ta domin ya faɗa mata yadda suka kama suspect ɗinsu, da yadda suka ɗauko Shafa, da yadda suka yi da Shafa. Duk da ya faɗa mata. Bayan ta gama ji, bata san lokacin da ta miƙe ba. Ta zawo ido waje ta ce, "Sir, Laɗib Sunusi Mai Tama?" DCP ya jinjina mata kai ya ce, "Amma ban san wani Sunusi Mai Tama bane ba. Ko tsohon ɗan siyasa nan ne ban sani ba." Ruki ta girgiza kai ta ce, "No sir, Alhaji Sunusi shine dai mai sunan ɗansa Laɗib." A zuciyarta ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." A fili kuma ta ce, "Sir, mu je na gan shi domin in tabbatar." DCP ya ce, "Please release, mu bi komai a sannu." "Sir, ina so na gan shi ne, sannan in ji in samu Shafa na ƙara nuna mata pictures ɗinsa, wanda ina da shi daga kan na shekarun baya can. Tun ma lokacin da abin ya faru ina da pictures ɗinsa sosai. Kuma Shafa ba ta masa sharri ba. Tunda ai yarinyar da wayanta lokacin da abin ya faru. Kuma ma ni na san Laɗib yana neman mata, babu abin da ba zai iya aikatawa ba." Daga haka ta fita daga cikin ofis ɗin. DCP ya bi ta a baya suka zagaya ta bayan ɗakin da Laɗib yake. Ta window suka tsaya suna kallon sa, suka tadda shi a tsaye ya ƙura bango ido, amma shi bai gansu ba. Ruki da tana hawaye ya zubo idanuwanta, ta share ba tare da DCP ya gani ba, suka koma gefe. Ta kalli DCP ta ce, "Wani nasu ya zo?" DCP ya girgiza mata kai. A zuciyarta ta ce, "Ni na san babansa zai zo wurin nan, kuma wallahi babu wanda ya isa fitar shi daga wurin nan. In dai Shafa ta tabbatar min da cewa shi ne ya wulaƙanta mata rayuwa ga, wallahi babu wanda ya isa ya belinsa." A fili kuma ta kalli DCP da ke mata narkakken kallo. Amma ba ta wannan take yanzu ba, ta ce, "Sir, thank you. Thank you, na gode, na gode sosai da goyon bayanka. Na gode sosai akan case ɗin nan. Allah ya saka da alkhairi. Bari na je." Daga haka suka bar wajen. DCP ya hanyar ofis ɗinsa domin shi ma an jima za su tafi airport domin tarbi AA Arab. Ita kuma Ruki ta nufi mota ta bar headquarter. Wanda da ta hanyar asibiti bayan ta kira Kalli akan su haɗu a asibitin. Akwai update mai matuƙar muhimmanci. Bayan ta sauke wayar, gaba ɗaya ji ta kamar ƙara mata wani karsashi yake akan yadda za ta dage ta tsaya tsayin daka akan case ɗin. Idan har ya tabbata Laɗib ne ya wa Shafa wannan fyaɗe, babu ruwanta da yadda suke da shi. Wallahi ba cousin ɗinta ba, ba kuma wanda za ta aura ba, wallahi ko mijinta ne sai inda ƙarfinta ya ƙare. Haka ta yi ta sakawa da kwancewa tare da goge hawayen da bata san na menene ba har ta isa asibitin. A ɓangaren Alhaji Sunusi kuwa, daga shi sai direba suka fita, direct headquarter suka nufa. Domin ya yi ta kiran CP baya picking, ko baya rasa ɗayan biyu, suna tare da gwamna ne sun tafi ɗauko wannan tsinannen yaron AA Arab. Bayan Haidar ya tabbatar masa da nan ne inda aka yi Laɗif. Amma duk da haka sai da ya tambayi CP aka ce baya nan. Ya ce ina ne ofis ɗin DCP, shi ma aka ce masa baya nan. Ya tambayi wasu police da suka rage ya ce, "Ina ne inda aka yi ɗana?" Suka ce waye shi? A fusace ce, "Laɗif mana." Suka ce su ba su san shi ba, ba san ma an kawo wani ba. Nan dai Alhaji Sunusi ya tara su a gaba akan sai sun kai shi inda aka kawo Laɗif. Ai an ce na aka kawo shi. Suka dage akan su ba su ma san an kawo wani ba. Alhaji Sunusi jiya kamar zai zauce domin tashin hankali. Yana kuma tunanin irin rashin mutuncin da zai wa CP da ma wanda ya kama ɗan nasa. Haka ya dinga zagaye headquarter na lungu da saƙo yana fama da babbar rigarsa da sai jan shi take tana harɗe shi kamar za ta kada shi. Amma haka yake saba ta a kafaɗa. Har ya gama zuwa inda kafarsa za ta iya kai shi, amma bai ga inda aka yi Laɗif ba. Domin headquarter akwai ta da girma. Kuma duk da haka bai gama zagaye ta ba. Ganin kansa na ciwo kamar zai rabe biyu ya saka shi koma cikin motar ya ce da dare bai kai shi inda Honorable Babaji Ali ke jiransa. Domin tun ɗazu kiransa yake yi a waya. Ya rasa me yasa. Idan ya bar wurin Babaji kuwa, direct headquarter zai koma. A ya san kafin lokacin sun dawo. Wallahi a yau sai sun saka masa Laɗif. Kuma sai ya wulaƙanta rayuwarsu.
Za su san ɗansa suka tozarta haka. Ko laifi Laɗif yayi, ai ya kamata shi za su samu su faɗa ba su ɗau doka a hannunsu ba. Wallahi Laɗif ko siyon kai yayi sai sun raina kansu. Har lokacin kiran lambar CP yake, amma har lokacin baya ɗagawa. Daga ƙarshe ma waya a kashe jita. Ran Alhaji Sunusi ya yi mummunan ɓaci, jin waya a kashe. Wallahi sai CP ya raina kansa. Haka ya ci gaba da ɗaukan alwashi yadda zai wulaƙanta duk wanda yake da sa hannu a kamun Laɗif. Gefe ɗaya kuma yana tunanin halin da Laɗif yake ciki. Wanda baya rasa ɗayan biyu, ƙila sai Laɗif ya kwanta jinya wannan zaman da ya a wulaƙantaccen wurin nan, tunda ba sabawa yi ba. Domin shi a duniyan nan daga taɓa Laɗif, gara kowa ya rungumi transformer. Haka ya ta sakawa da kwancewa har suka isa wurin. Maman Saude ta shirya tsab domin zuwa Zaria. Amina ta bata saƙon wasiƙa da za ta kai wa Umma. Ta san Nana ce za ta karanta mata. Haka Maman Saude ta saka wasiƙar na cikin jaka, ta adana ta, ta nufi ta sha. Wajen ƙarfe 3 ta sauka domin dama ƙarfe 2 da kusan rabi ta fita. Ta sauka a gidan yayarta Maman Suhail, wacce ta cika da farin cikin zuwanta. Ta rasa ina ta saka kanta saboda daɗi. Haka suka wuni suna hirar yaushe gamo da kuma hirar gidansu. Da ƙarfe 5:30 na yamma ta ce za ta je su gaisa da babu wata maƙociyarta da ke nan layin transformer. Babu musu Maman Suhail ta ce shikenan, sai ta dawo. Haka Maman Saude ta shirya tsaf ta wuce layin gidansu Amina domin zuwa gidansu Amina. Bata sha wahala ba ta gane gidan saboda yana dab da wannan sola da ta faɗa mata. Kuma gidansu shine dai mai blue ɗin ƙofa. Kamar da ta faɗa mata haka ta ƙaraso har ƙofar gidan. Da isarta ta fara nokin ƙofar gidan tare da sallama, amma shiru ba amsa mata ba. Sai da ta ƙara ta biyu sannan aka amsa mata daga cikin gidan. Haka ta shiga gidan inda ta tarar da Umma a bakin ƙofar falon tana zaune. Wanda da alamu dai ita ta amsa mata sallama. Umma ganin baƙuwa ya saka ta sakin murmushi tana mata sannu da dawowa. Ƙarasowa ta ta nuna mata gefen ƙatuwar tabarmar da ta shimfiɗa. Baba Saude ita ma murmushi ta maida wa Umma tare da ƙarasa ta zauna a tabarmar. Umma ta miƙe ta kawo mata ruwa a kwaf ɗin Snell. Ga ruwa ki sha. Baba Saude ta mata godiya. Umma ta zauna sannan suka fara gaisawa. Bayan sun gaisa, Baba Saude wacce kallo ɗaya ta yi wa Umma da ta shigo wata gidan ta san ita ce Baba Amina saboda mugun kamar da ta ga suna yi sosai ta ce, "Na san biki gane ni ba ko?" Ta ƙarasa faɗa tana murmushi. Umma da ita ma murmushin ta maida mata ta ce, "Eh wallahi baiwa Allah." Baba Saude ta ce, "A Kaduna nake amma a hayar Rigasa, unguwar mu ɗaya da Amina. Ni maƙociyar ta ce." Umma da ta lokacin da Maman Saude ta ce a hayar Rigasa take, ta kuma ce maƙociyar Amina ce, ta ji wani irin sanyi a ranta. "Ina fatan dai lafiya." Baba Saude tana murmushi ta ce, "Lafiya lau wallahi. Dama zuwa ne ziyara gidan yayata da ke aure a nan. To shine Amina ta ce min ai unguwarsu ne. Shi ta kwatanta min gidansu, ni ko nace insha Allah zan zo mu gaisa. Ga saƙo mata ce a baki." Ta faɗa tana miƙa mata wasiƙar da Amina ta rubuta musu ita da Nana, ta bawa Umma. Umma ta karɓa tana juya takardar ta ce, "Sai dai idan Nana ta da sai ta karanta mana." Ko rufe baki ba ta yi ba sai ga Nana ta dawo daga Islamiyya, bakin ta ɗauke da sallama. Suka amsa mata sallamar ta, ta ƙaraso har inda suke ta gaida Maman Saude. Maman Saude ta amsa mata da fara'a tana kallon yadda Nana take mugun kama da Amina. Hakan ya tabbatar mata da lalle kamannin Umma duk suka yi. Bayan sun gaisa, Nana ta miƙe za ta shige ɗaki. Umma ta kalle ta ta ce, "Nana, wannan fa maƙociyar Amina ce daga hayar Rigasa." Nana ta dawo da baya cikin murmushi ta ce, "Ko ke ce ke aika mata da abinci kullum? Ai da na ji take faɗa min." Maman Saude ta sunkuyar da kai tana ɗan murmushi. Umma ta waro ido waje ta ce, "Wai dama ita ce wacce ke ta yi wa Amina ɗawainiya? Kai masha Allah, gaskiya kin kyauta da kika zo kika ƙaraso mana har nan. Har nake cewa wallahi zan je takanas idan na je duba Amina na ƙarasa ne miki godiya. Yadda yake ɗawainiya da Amina, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci." Baba Saude ta ce, "Wallahi babu komai Umma. Ai na ɗauki Amina tamkar ƙanwata. Komai na mata ban faɗi ba, tunda ni ma tana yi wa tawa 'yar hidima. Kin ga ko dan na mata ai ban faɗi ba. Wallahi muke da godiya bisa ɗawainiyar da ake mata, ko na ci ake kan yi. Ina Amina take ku fatan tana lafiya?" Maman Saude ta ce, "Lafiya lau. Dama ni ma akwai magana da na zo miki da ita ne." Umma ta gyara zama ta ce, "Ina jin ki baiwar Allah." Ganin magana za su yi, Umma ta ce, "Nana ungo wannan saƙo ne Amina ta aiko a kawo min, za ki karanta min anjima." Nana ta karɓi wasiƙar nan ta shige ɗaki. Umma ta dubi Maman Saude ta ce, "Ina jin ki, amma ya sunanki?" Maman Saude ta ce, "Sunana Harira." Umma ta ce, "To Harira, ina jin ki." Maman Saude ta ce, "Ban san ya zaki ɗauki magana da na zo miki da ita ba, amma ni ma garaje zan yi. Dan Allah ko ya zaki ji dan har abin da zan faɗa miki kin sani? Amma kuke ganin ba komai ba ne ba? To dan Allah ni da a gafarce ni. Bana son shiga hurumin da ba nawa ba." Umma cikin ƙaguwar ta ji mai Maman Saude ta zo da shi ta ce, "Ina jin ki, babu komai. Ki faɗi komai kanki tsaye." Maman Saude ta ce, "Dama akan yanayin zaman da Amina take yi ne a gidan mijinta Kabiru.
Zaman gaskiya na fuskanci ba daɗi. In kin je da Kabiru ya mai da Amina sai kin yi mamaki. Nan ta kwashe komai na iya abin da ta sani, ne da Kabiru yake azabtar da Amina. Ta ƙara da, idan kin ga irin dukan da yake mata, dukan yau daban na gobe daban, baya bata abinci, babu wata kulawa, babu komai. Wallahi dukan da ya mata shekarun jiya kemis na kai ta saboda ta kasa motsi. Kusan sau biyu yana dukan ta ina kai ta kemis. Wannan ɗin ma iya wanda na sani kenan. Domin ita ba faɗa min damuwar ta take yi ba. Ban sani ba ko tana faɗa muku halin da take ciki. Gani yadda Umma ta yi suman zaune ya tabbatar da Maman Saude lalle Umma bata san me ke faruwa ba. Umma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai hawaye share shar domin ta ma kasa cewa komai. Ta rasa abin faɗa saboda takaici ko baƙin ciki. Maman Saude ganin yadda Umma take zubar da hawaye yasa jikinta ya sanyi, ta fara ba Umman haƙuri. Sai ganin Baba Asabe suka yi a kansu. Baba Asabe ta fito buzu-buzu daga ɗaki. Domin tun lokacin da Maman Saude ta yi sallama tana ɗaki tana lissafin kuɗi. Har zaman da Baba Saude ta yi a ƙofar falon Umma duk ta ji. Da har za ta fito, amma jin ta ambaci Amina ya saka ta ƙin fitowa. Kuma hakan ya tabbatar mata da cewa baƙuwar Umma ce. Da haka ta matsa saitin window tana gyara ɗaurin zaninta. Ta tsaya daidai window ta kasa kunne. Take jin duk wani conversation ɗinsu. Domin inda suka shimfiɗa saitin windon ta ne. Sai da ta tabbatar ta gama jin komai sannan ta fito. Tana gyara ɗaurin zanin da yake neman kayan da ita saboda sauri. Ta nuna Babar Saude da yatsanta ta ce, "Ke dai ba akwai shaiɗaniyar mace, annamimiya. Yanzu in ban da munafurci, ki taho tun daga Kaduna hanyar Rigasa har Zaria saboda kawai ki kashe aure. Yanzu yarinya na Amina tana zaman ta lafiya a gidan mijinta, amma saboda son ki kashe mata aure, ki ce wa mijinta mutumin kirki irin Kabiru, wai yana azabtar da ita? Yanzu da a ce in wani azabtarwa da kika lissafo yake mata, ai da wallahi ba za ta zauna ba. Da tun ta dage da kafarta, tunda Amina ba yarinya bace ba." Ta ƙarasa faɗa tana mai wuga babu sau da mugun kallo, domin wallahi ji take kamar ta je ta shaƙe ta saboda bata so ta wargaza mata plan ba. Umar tunda Baba Asabe ta fito take hararanta haɗi da mugun kallo. Har ta gama magana sai da ta gama kafin ta ce, "Asabe, ina ruwanki? Ƴarki kotawa, babu ruwanki. Wai ke me yasa ba kya so a zo a faɗa min halin da Amina take ciki ne? In dai aka zo aka faɗa min cikin mawuyacin halin da take ciki, sai ki ruwa ki yi tsaki ki ce wai ƙarya ake yi wa Kabiru. Wani Kabirun nan kina da haɗi da shi ne da ba kya son laifinsa?" Umma ta ce, "To babu ruwanki. Kuma aure insha Allah Amina ta gama yin sa kenan a gidan azzalumin mutumin nan. Wai ko baki ci irin azabtar da yake mata ba ne ba? To tun da har kike kare sa, bari dan Allah ya kai mu gobe, yanzu dare yayi. Wallahi da yau sun je in ɗauko Amina. Idan ya sake ta sai ki aura Zaliha Kabiru. Kin ga shikenan sai ki ci gaba da kare shi." Daga haka Umma ta kalli Mama Saude wacce jikinta ya sanyi. Jin yadda Baba Asabe ta kama zaginta. Umma ta ce, "Baiwa Allah, na gode kin ji, kuma insha Allah zan ɗauki mataki gobe goben nan ma." Maman Saude ta miƙe ta ce, "Babu komai Umma, bari in tafi. Amma ba yau za ki koma Kaduna ba ko?" Maman Saude ta ce, "A yau zan koma domin na bar yara a gida. Bari na zo." Ta shige ɗaki. Baba Saude ko har ta kai ƙofar gida. Baba Asabe ta ce, "Oh, haka ma za ki ci Maimuna? To shikenan, bari malam ya dawo. Wallahi sai na faɗa masa cewa wata ta zo takanas zuwa nan gidan domin kawai ta kashe wa Amina aure." Umma ko ta banza ta ƙyale ta ta shige ɗaki domin ɗauko Baba Saude abin arziki. Domin ba ta so su sai da hali a gaban Baba Saude, shi sa ta ƙyale ta. Amma bari ta tafi, wallahi a yau sai dai malam ya sake ta, amma sai ta gurje Baba Asabe baki. A ɓangaren Ruki kuwa tana zuwa asibiti da ɗakin da aka kwantar da Shafa ta nufa, inda ta tarar da Babu Lami akan sallaya. Shafa kuma tana zaune bakin gado da alamun hutawa take. Salamar Ruki ce yasa Babu Lami juyowa zuwa gare ta tana amsawa. Ita ma Shafa kalan nata take ta amsa salamarta tana kuma gaida ta da yi mata sannu da zuwa. Ruki ta amsa cikin sakewa. Baba Lami ta ce, "Sannu da zuwa jami'a Ruki." Ta yi murmushi ta gaida Baba Lami, Baba Lami ta amsa mata da kulawa. Ta miƙe ta kawo mata ruwan jarka wanda yake katan-katan a cikin ɗakin da lemo ta ajiye a gaban Ruki, wacce tuni ta kai zaune kan kujerar da ke bakin gadon. "Sannu Baba, da kin bar shi wallahi domin na sha ruwa a ofis." Baba Lami ta ce, "A'a jami'a, don Allah ki sha." Cikin murmushi Ruki ta ce, "Na gode." Ta ɗauko wayar ta shiga gallery ta binciko inda hotunan Latif suke, na da da na yanzu. Wanda haka kawai shi yake tura mata su ba tare da buƙata ba, ashe za su yi mata rana, don ba taɓa gogewa ba. Ta tsaya kan wanda zai kusan 2 years da turo mata. Ta miƙa wa Shafa wayar ta ce, "Shafa, kin san wannan?" To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.